Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damun halartowa. Akram kallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu. To insha Allah kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan za mu je takaitaccen hutu, wanda in muka dawo za mu dora daga inda zamanmu na ƙarshe muka tsaya. Sai a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, zaman da ya gabata malam yana mana karatu ne akan ayar inna fatahna laka fathan mubina. Akar makalla, kasantuwar an samu kwanuka sun dan shigo waɗanda ba a gabatar da karatu ba. To insha Allah muna so a ɗanyi mana bita a taƙaice akan shi inda muka tsaya akan karatun inna fatahna laka fatahan mubina. Insha Allah sai a ɗora mana kuma. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi bayani cewa sakamakon an samu kwana 2 in sa hatta biyar na ba mu ci gaba da wannan shiri din ba, so wannan ba laifi ya zama mun yi ishara. Masu kallon mu kuma, kamar yadda suka sani, muna magana akan aya Alkur'anin da wala Allah sakamakon rashin tadabburi da bin kwakwafi a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda shi Alkur'anin ya yi umarni da mu yi tadabburi akan ayoyinsa, sakamakon rashin aiki da wannan umarnin na Alkur'ani ya janyo wasu suna kafa hujja da cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, yana ishara da nuni da cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sabo da zunubi yana gangarowa ya zuwa gare shi, wato sabon Allah yana gangarowa daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi ishara da nuni da cewa kamar yadda mutumin da yake cewa lallai wannan ayar ba ta nuna Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana saba ma Allah ko ya saba ma Allah, yake buƙatar ya kawo dalili da hujja. Kazalika mutumin da yake cewa lallai wannan ayar tana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana saban Allah, yana da buƙatar ya kawo dalili da hujja, musamman ma a ayar ba a ce saban da kake ma Allah zan gafarta ma ba. Kaga wala Allah muka kalli zahirin aya din, fa'asa Adamu rabbahu, za a iya cewa lallai wannan ayar tana nuna zahirinta ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kaga sai dai mu zo mu fara bahasi wannan ayan muhkama ce ko mutashabiha. Amma muka kalli wannan ayar, ba a ce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saba ma Allah ba. Cewa kai kawai za a gafarta ma laifinka. Amma wannan laifin Allah subhanahu wa ta'ala aka yi ma ko ba Allah ba? Wannan yana da buƙatar in ka ce Allah ne, Ka kawo dalili.
Dalili, na'am.
Idan ka ce ba Allah ba ne, kawo dalili.
to kuma ka kawo dalili, Na'am.
Mun faɗi musamman a mahangar Alƙur'ani, ba duk lokacin da aka yi amfani da kalmar zunubi ba ko kalmar laifi ba yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala aka yi ma ba.
Na'am. Na'am.
Lala, annabi zai iya amfani da kalma, ko kuma a Alƙur'ani za a iya amfani da kalmar zambu, laifi, amma ba ana nufin an saba ma Allah ba.
Na'am. Na'am.
Walahum alayya zambun.
Fa akhafu an yaqtulun.
Kaga Annabi Musa alaihi salam yake gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala, na yi musu laifi, na jin tsoron kashe ni.
Na'am. su kashe Na'am.
Saboda haka a mahangar Alƙur'ani zambu ba koyaushe a Alƙur'ani zambu ya zo ba ana magana annabi aka kawo kalmar zambu yana maganar laifi ba.
Ya zamanto ana nufin Allah. Na'am.
Abinda muka yi da'awa kuma muka tabbatar daidai da abin da ya dace da wannan shiri din shine wannan zambu din da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, wannan laifin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana na ce ma alkhatam na gafarta maka laifinka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, yana yayi kama da irin wannan laifin da Annabi Musa alaihi salam yayi.
Na'am. Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am. Salam. Na'am.
A gurin Fir'aunawa ne yake yayi laifi, ba a ganin mangan shi laifi ne.
Na'am. A mahangansu suna ganin cewa shi mai laifi ne. Na'am.
Wa kazalika a mahangar mushrikan Makka ne alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake mai laifi.
Mhm. Manzo Allah yake mai laifi. Na'am.
Wannan mun yi ishara da nuni da cewa ita kanta ayoyin Alƙur'anin da muka karanta suna tabbatar da wannan, saboda gafarta laifin yana da alaƙa da cin garin Makka da yaƙi.
Na'am. Na'am.
Inna fatahna laka fatahan mubina.
Mubina. Mhm.
Mun yi maka fatahi, wannan fatahi, mun yi maka wannan babban buɗi ɗin na cin garin Makka da yaƙi, li ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, saboda Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na laifinka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya zo baya, wa yutimma ni'matahu alayka, kuma ya cika ma ni'imar shi, wa yahdiyaka siratan mustaqima, ya ƙara tabbatar da kai akan tafarki madaidaici, wa yansuruka Allahu nasaran aziza.
Na'am. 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 Mustaqim. Na'am. Na'am. Nasran aziza. Na'am.
Muka yi la'akari da ayoyin nan ko a nesa ko a kusa, ba wani abu da yake ishara da nuni da cewa wai wannan laifi ne da alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Balu laifi ne da yana da alaƙa da garin Makka.
Mhm.
Wanda in muka yi la'akari da cewa na farko an gafarta mishi ne saboda ya ci garin Makka.
Na'am.
Na biyu ana so a kammala ni'ima a kan shi, a ƙara tabbatar da shi a hanya madaidaiciya, Allah ya taimake shi taimakon da barin jaye a kan shi.
Mhm. Na'am.
Za mu fahimci cewa lalle wannan ba laifi ba ne na saɓon Allah ba.
Na'am.
Wani laifi ne da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma mutanen Makka, wanda yanzu sakamakon wannan buɗi ɗin bayyananne ko babban buɗi da Allah ya yi ma alkhatam, wannan laifin Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe fayil ɗin shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan yake ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sakamakon kiran da yake ya zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah, wannan ya sa mushrikan Makka suke ganin shi ya yi laifi.
Na'am. Na'am.
Laifi kuma kamar yadda muka yi ishara a zaman da ya gabata yana nufin wani abu da za a iya hukunta mutum a kai, ko kuma a bayan wannan aikin akwai wani abu da zai biyo bayan shi.
Na'am. Zai biyo baya. Na'am. Mhm.
Wannan babu shakka kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga tauhidi wani abu ne da mushrikan Makka suke ganin cewa ba wani laifi a doron ƙasa da ya kai wannan laifin.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan laifi.
Kuma akwai buƙatar su hukunta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam matuƙar suka samu dama a kan shi.
Na'am. Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba shi galaba a kansu, ya rinjaye su.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan yasa Allah yake cewa wannan galabar da na baka, wannan laifin da suke ganin kayi musu kafin ka yi hijira na kira ga tauhidi, da wanda ka yi bayan hijira na ci gaba da kiran tauhidi, yanzu mun rufe Fayil ɗin shi, mun rufe shi, tabarmar laifin mun naɗe ta gabaki ɗaya.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am, waɗanda suke ganin cewa manzo Allah ya keta alfarmansu, to ya yi laifi, to shikenan magana.
Ya yi laifi, yanzu babu wannan magana, ko dai sun musulunta
Na'am, ko kuma ya zan ba su da ƙarhin da ma za su.
ko kuma sun bar gari, ko ba su da ƙarfin da za su iya cewa komai akan wannan laifi ɗin.
Na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa hadisin da ya zo daga Imam Rida alaihi salam yana ƙarfafa wannan abin da muka faɗi.
Na'am.
Wato iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tafsirin da suka yi ma wannan aya alƙur'anin yana tabbatar da abin da muka faɗi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
A zaman da ya gabata mun karanta hadisin, a haska muna hadisin. Faqala al-ma'mun: lillahi darruka ya abal hasan, fa akhbirni an qawli llahi azza wa jalla liyaghfira laka Allahu ma taqaddama liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Na'am. Na'am.
Qala ar-Ridha alayhi salam: لن يكن أحد عند مشركي أهل مكة أعظم ذنبا من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأنهم كانوا يعبدون من دون الله 360 صنما، فلما جاءهم صلى الله عليه وآله بالدعوة إلى كلمة الإخلاص كبر ذلك عليهم وعظما، وقالوا: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Alaihi sallallahu alaihi. Na'am. Alaihi wa alihi. Na'am. In haza وجاب.
فلما قاشنن دبل الربوتو فتح الله عز وجل على نبيه صلى الله عليه وآله مكة، قال له: يا محمد، إنا فتحنا لك مكة فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر عند مشركي أهل مكة بدعائك إلى توحيد الله فيما تقدم وما تأخر، لأن مشركي مكة أسلم بعضهم وخرج بعضهم عن مكة، ومن بقي منهم لن يقدر على إنكار التوحيد عليه إذا دعا الناس إليه، فصار ذنبه عندهم في ذلك مغفورا بظهوره عليهم.
Na'am. أهل مكة. Na'am. Na'am. Alaihim. Na'am.
Ma'amun yake tambaya Imam Rida alaihi salam, yake cewa a cikin tambayoyin da ya mishi ya zaɓi ayoyi ne da yake gani da abubuwan da suna da buƙatar a yi mishi ƙarin bayani a kai.
Salam. Na'am.
Yake cewa ya kai baban Hassan, Allah ya dafa ma in sa hatta in fassara ta yi, cewa ka bani labari akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, faɗar shi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me Allah yake nufi da wannan? Imam Rida alaihi salam yake cewa a gurin mushrikan Makka ba wani laifi, ba wani mai laifi da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Me yasa? Saboda sun kasance suna bauta ma gumaka 360 waɗanda suke kishiyantar Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Sai manzon Allah ya zo musu yana cewa ku aji waɗannan gabaki ɗaya, ku zo ku bauta ma Allah ɗaya tak. Sai wannan ya yi musu girma, suka ce lalle wannan ya zo da bakon al'amari.
Na'am.
A lokacin wannan yasa sai suka ga lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mai laifi ne, akwai buƙatar duk lokacin da muka samu iko da galaba akan shi mu hukunta shi.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Yace falamma fataha Allahu azza wa jalla ala nabihi makkata, a lokacin da Allah ya fatahin garin Makka din, sai yake cewa ya manzon Allah, mun yi maka babban buɗi da muka ci garin Makka da yaƙi.
Na'am. Na'am.
Me yasa muka yi ma wannan babban buɗin?
Na'am.
Saboda mu gafarta ma laifinka wanda ka yi kafin hijira da wanda ka yi ma mushrikai bayan hijira.
Na'am.
Wane irin laifi? Saboda ka yi kira ya zuwa ga tauhidi.
Na'am.
Saboda mushrikan Makka a wannan lokacin wani ba'ali daga cikinsu ya musulunta, wani ba'ali ya bar garin Makka din, wanda ya rage baya da ikon da zai kukanta alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan ya Allah yake cewa wannan buɗin da muka yi ma yana nufin mun rufe fayil da tabarmar laifin da ka yi ma mushrikan Makka kafin hijira da laifin da ka yi ma mushrikan Makka bayan hijira.
Na'am. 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 Wato ba Allah ya saba ma ba a cikin wannan.
Ba Allah ya saba ma ba.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, kamar yadda Alkur'ani ya umarce mu mu yi tadabburi, ta ina aka gano cewa manzon Allah ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya din?
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka kawo dalilai da karinoni masu nuna cewa lallai ba saban Allah ba ne, muka kalli farkon ayar da abin da ya zo bayan aya din, wani abu ne da a nesa ko a kusa ba wani ishara da cewa kayi ma Allah sabo.
Na'am.
Balma a gafarta mai saboda an ci garin Makka da yaƙi.
Na'am.
Kuma wannan ya zama cika mishi ni'ima ne, kuma taimako ne, taimakon da ba za a yi rinjaye a kan shi ba. Wannan yana nuna lallai saɓan da aka gafarta mishi baya da alaƙa da saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma laifin da aka gafarta mishi ba saɓan Allah subhanahu wa ta'ala ba ne.
Na'am. Na'am. Subhanahu wa ta'ala ba. Na'am.
Walla menene alaƙa tsakanin gafarta saɓan Allah da cin garin Makka da yaƙi?
Na'am.
Kuma wannan ne zai sa a cika mishi ni'ima, a taimake shi taimakon da ba wani rinjaye da zai zo a bayan shi saboda an gafarta mishi saɓon Allah. Malakum kaifa tahkumun. Wala Allah wani ya ce la la la, ba mu yarda da wannan ba, ce la mushkila. Me dalilin ka na cewa wannan yana nuna saɓon Allah ne?
Na'am. Saɓon Allah ne. Na'am.
Wala Allah ka ce ai ba ta nuna saɓon Allah kuma ba ta nuna wannan, mu ce la mushkila, iya wannan in ka yarda mun karɓa. Sai mu ce wannan ayar mujmala ce, ba ta nuna wa aka saba ma, la Allah wala wani Allah.
Na'am. Wala wani Allah.
Sai mu ce la mushkila, iya wannan ya wadatar da mu, mu ba wani rigima muke da shi ba.
Na'am. Na'am.
Wannan ayar tun da mujmala ce, ba ta nuna Allah aka saba ma, ba ta nuna wani Allah, shikenan mu aje ta, ba za a yi aiki da ita ba.
Na'am. Ko kuma dole tana buƙatan waɗansu ayoyi.
Wannan yana akwai wani dalili yanzu da ya rage na nuna alkhatam ya saba ma Allah a alkur'anance?
Na'am. Na'am.
Kalla. Wannan kawai in muka tsaya a nan ya wadatar da mu. Mu ba dama ba muna so mu ci dole sai ka yarda ba, la la la. Mu abin da muke cewa karatun da ka yi ma wannan ayar ba tadabburi a ciki, kuma Alkur'ani ya umarce mu mu yi tadabburi.
Na'am. Na'am sosai.
Me dalilin ka na cewa zambuka a nan yana nufin saɓon Allah?
Na'am.
Alal aƙalla mu da muke cewa ba saɓon Allah ba ne, mun ce gaban ayar da bayan shi yana nuna ba saɓon Allah ba ne, saboda me alaƙa tsakanin cin garin Makka da yaƙi gafarta zunubi, saɓon da aka yi ma Allah?
Na'am. Allah aka yi ba. Na'am. Da kuma na gafarta zunubi. Na'am.
Sannan me alaƙar gafarta ma mutum zunubi da cewa an ba shi nasara ce mabuwayayyen nasara da ba galaba a kan shi?
Na'am.
Me alaƙa? Wannan abu na farko da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Na'am.
Abu na biyu da za mu yi ishara shine kalla, wannan ayoyin ba wai kawai suna nuna alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi saɓon Allah ba ne, la.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Suna nuna mutumin da ya yi wannan fatahi ɗin bani tsarkakakke ne da ya tsarkaka da duk wani sharri da wani aibi da mutanen Makka suka jingina mishi. Mu yanzu ba muna cewa wai wannan ayar tana nuna manzan Allah bai yi saɓo ba, lalala.
Na'am. Bai yi laifi ba. Na'am.
Wannan aya ɗin tana ɗauke da sharafi da girma da muƙami na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa wani mutum ne da akwai buƙatar mu tsaya mu yi tunani a kan shi.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan wani irin mutum ne?
Na'am.
Wala Allah ta yaya? Malam Mustapha, idan muka yi la'akari da ayoyin Alƙur'ani kuma muka binciki tarihi, wa kazalika muka duba tarihin alkhatam, muka duba tarihin magabata da suka gabata, za mu fahimci cewa duk wani mutumi da ya zo ya kawo gyara a cikin al'umma, to sai ka tarar da mutanen da ba sa so a yi wannan gyaran sun jefe shi da kalmomi mabambanta.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Za su zarge shi. Na'am. Na'am.
Wannan wata sunna ce ta tarihi da kuma tun daga awwalina har zuwa akhirina, sawa'un mutumin da zai yi gyara a cikin mushrikai ne ko a cikin musulmai ne ko a cikin makaranta ne, matuƙar gyara zai yi, mutanen da ba sa so a yi wannan gyaran sai sun jefe shi da kalmomi.
Ilahiyya. Na'am. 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 Wato idan mutum ya samu kanshi a cikin wani mujtama na mutanen da suna akan wani mahanga wadda yake akwai kuskure a ciki.
Da ba daidai ba, yana so ya yi wannan gyaran, komai ƙarancin wannan gyaran a sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala sai an zargi wannan.
Na'am. Na'am. Subhanahu wa ta'ala.
Ko da ko a cikin gida ne, a family ne yake so ya tadda wani abu zuwa daidai, so in ka bibiyar shi wannan fil a'ammil aghlab, sai ka tarar da An ba shi laƙubba.
Na'am. To za a ce baba ya fi karkata ɓangare kaza. Na'am. Na'am. Sosai.
Wannan yasa duk lokacin da ka ga a al'umma, yan uwa masu kallon mu, an ba wani laƙabi, kar ka yi saurin karɓa. Ka tsaya ka kalli wannan mutumin, me yasa aka ba shi wannan laƙabin? Me yake yi ne? Kada ka yi la'akari da kawai suwa suka ba shi wannan alƙabu, ƙyale su. Kar ka kalli mai ba da laƙubba, kalli tashin farkowa aka ba laƙabi.
Na'am, kuma shi me ya aiki?
Me ya aikata? Me yake faɗi? Kar ka bari wani ya ga fassara ma wannan wai ba haka yake ba. La, la, kana da hankali. Kallar shi, me yake aikatawa? Wannan laƙabin da aka bashi ya dace ko bai dace ba? Wannan kuma, yan uwa, mu riƙa shi ka'ida, zai taimaka mana gurin mu tsira da yaƙin ƙwaƙwalwa da ake fama da shi tun a da, tun a wancan lokacin zamuna, a wannan lokacin.
Warware
Haka kawai za a zo a kirkira ana win a ce ma wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Fil a'ammil agalab kuma masu fadawa tarkon suna la'akari da suwa suka faɗi ana win din.
To tun da wane ne ya ce aiko, kaga wane ba zai yi ƙarya ba.
Wane ko da wahala a ci yayi ƙarya. Na gafarta malam, shi wanda aka ba ana wini din, la aƙalla kallar shi, ya cancance su su ba.
ko bai cancance su Sosai.
Saboda gobe kiyama idan ka tsaya gaban Allah, ka kare kanka da dalili da hujja. Amma wane ya ce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba hujja ba ne.
Na'am, tunda shi wanan ba ma'asumi ba ne wanda ya faɗi.
Malam, tsakanin baka guda biyu. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin da ya zo da wannan kira din, an ba shi laƙubba cewa boka ne, cewa shi mai sihiri ne, cewa mahaukaci ne. Waɗannan laƙubban da aka bayar, sai ya zama mushirikan Makka maimakon su kalli wannan al'aminu ɗin da suka sani, sai suka kalli suwa suke magana. Wane da ne ya za a ci wane bai fahimci al'amari ba. Wa wallahi uwa masu kallon mu, sunna fa tana maimaita kanta, ba fa sai a mushrikai ba fa. Wallahi malam, zaka iya tarar da wani da sunan addinin musulunci ya zo ya ba wani alƙabu da zaka bi diddigin al'amari zaka tarar da wallahi ƙage ne, Mazlumi ne.
Mazlumi ne kawai. Na'am, zaluntan shi aka yi.
Wanda ka'ida shine mu kalli wa aka ba alƙabu. Kyawawa aka ba shi alƙabu din.
Na'am, ko kuma
ko munana ne, ko wani irin laƙabi aka ba shi, malam, kallar shi me yake yi, me yake faɗi, hukunta shi daidai da wannan. Wane ya ba shi laƙubba ko bai ba shi ba, mu muhim. Wane ya fahimta, ni ban gane ba. Hukuncin wane daban, kabarin shi daban, dawo daban. Yanda zai tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye shi me yasa haka zan tsaya nawa in tsaya menene in amsa, me yasa zan yi takalidi da shi? Me yasa zan yi takalidi da shi? Tsakanin baka guda biyu. Wannan yasa suka ba alkhatam sallallahu alaihi wa sallam waɗannan alƙabu din. Suka fara yaƙi na ƙwaƙwalwa da sunan su nisantar da mutane cewa duk wani abu da ya zo, kar ku yi la'akari da mu'ujizocin shi, kar ku yi la'akari da zaman shi amin, kar ku duk wani abu ku aje shi gefe. Wannan kahin ne, boka ne, mahaukaci ne, masu sihiri ne, mawaƙi ne.
mawaƙi ne,
Alƙur'anin da ya zo ba wani abu ba ne. Wannan yasa awamun nas da ta'abirin Imam Ali alaihi salam, masu biyan kowane na'ik, kowane iska ya buga malam zai wuce da su, kwakwalwarsu ba ta aiki, suka kama wannan aiki din. Suka wayi gari suna ganin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani mutum mai laifi. Wannan fatahu din da Allah ya yi, inna fatahana laka fatahan mubina, Allah yana so ya ce ku tsaya ku yi tunani. Ya za a yi wannan mutumin da ya fara wannan kiran shi kaɗaya, kuka tsangwame shi a cikin garin Makka, kuka wahalar da shi, kuka cilasta shi ya hijira, a ƙarshe ya je ya dawo ya yi galaba a kanku? Ashe wannan baya nuna cewa ku tsaya ku yi tunani ba boka ba ne? Me yasa bokaye ba su yi irin wannan aikin nashi ba? Kun taɓa samun wani boka kafin shi da ya irin wannan aikin? Me yasa ba za ku yi lissafi ba? Allah yake cewa ku tsaya ku yi lissafi. Kuna da masu sihiri, masu sihirin ku za su iya yin wannan aikin? Me yasa ba su yi ba? Ashe wannan baya nuna muku ba sihiri yake yi ba.
Ba kuna da mawaka ba, har kuna laƙe waƙoƙinsu? Akwai wani mawaƙi da ya irin wannan?
Na'am.
Me yasa ba za ku kuka fi alfahari da su?
Na'am, wanda su kuka mafi Sai san gaske.
Me yasa ba za ku yi tunani akan shi ba? Wannan yana nuna ba mawaƙi ba ne.
Na'am.
Akwai wani mahaukaci da zai fara aiki shi kaɗai, a ƙarshe ya zo ya yi galaba akan masu hankali.
Na'am. Wanda yake ba idan mahaukaci ne ma ai ba wani fata a kan shi.
Wannan Allah yake cewa inna fatahna laka fatahan mubina.
Na'am.
Mun saka ci wannan garin saboda mu sa su dawo cikin hayyacinsu.
Na'am.
Wannan laifin da alƙabu ɗin, waɗannan tuhume-tuhumen da suka yi ma har ya gaba, har suna ganin kayi laifi kafin hijira da bayan hijira, muna so mu sa su su yi tunani.
Na'am.
Muna so mu shafe wannan laifin.
Na'am.
Me yasa muke so su yi tunani?
Mhm.
Saboda mu kammala ni'imar mu a kanka.
Na'am.
Mu nuna musu cewa kai ba mawaƙi ba ne, kai ba boka ba ne, kai ba mahaukaci ba ne, kai menene, ba mai sihiri ba ne, kai ɗan saƙo ne.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Mu tabbatar da kai akan wannan hanyar madaidaiciya, kuma mu taimake ka taimako mabuwayi da ba wanda zai galaba a kanka, wanda boka da mai sihiri da mawaƙi da mahaukaci ba sa da wannan.
Na'am. Na'am.
Saboda haka inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu.
Mubina. Ma taqaddam.
Yana so wannan alƙabu, tuhume-tuhumen da aka yi ma manzan Allah, wannan zambu ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne.
Na'am. Mhm.
Yanzu muna so mu dawo da mutane su dawo cikin hayyacinsu, su san cewa kai ba kahinu ba ne, kai ba sahiru ba ne, kai ba majnunun ba ne, kai ba sha'irun ba ne.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Me yasa? Saboda mu kammala ni'imar mu a kanka.
Na'am.
Dan Allah dan annabi mu tsaya mu yi tunani akan wannan tafsiri din. Wannan ayoyin alƙur'anin za su ɗauka.
Mhm.
Alƙur'ani ruwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, amma kowace
Na'am. Fasalat awdiyatun biqadariha.
bi qadriha, kowane makai, kowane kwano, kowane zarfu, kowane aniya yakan ɗauki daidai da faɗin shi.
Na'am. Na'am. Mhm. Sosan gaske.
Ruwan da wannan kofin zai ɗauka ba zai kai ruwan da bokiti zai ɗauka ba.
Na'am.
Alƙur'ani, ‘yan uwa masu kallon mu, haka yake.
Mhm.
Bayan mun yi tadabburi, fahimtar ma'ana alƙur'ani da ayoyin shi yana da alaƙa da zarfu ɗin mutum, da makai ɗin mutum, zuciyarka da iliminka da hangen nesanka da alaƙarka da Allah da tadabburinka ya yake, iya haka za ka yi ta'amuli da ayoyin alƙur'ani.
Mhm. Na'am. Na'am. Ya take? Na'am. Na'am. Shi yasa kenan kowa daidai fahimtar shi.
Fahimtar shi tana da rawa bayan ya yi tadabburi, da sharaɗi ya yi tadabburi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Fahimtar da tasirin da yake cewa manzon Allah ya saba ma Allah a sasan ba tafsiri ba ne, saboda babu tadabburi a cikin shi.
Na'am. Na'am.
Mu muna maganar bayan an yi tadabburi aka gano cewa wannan ayoyin ba suna maganar manzon Allah ba ne.
Na'am.
To in muka yi la'akari da fasala da audiyatun bi qadariha, za mu gane cewa wannan aya din tana magana akan karama da martaba, cewa wannan mutumin da ya wannan aikin ba fa mutum ba ne kamar kowa.
Gariha fahtamala sailu zaban. Na'am. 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 Mhm.
Wannan kuma ba mu kaɗai muke cewa tafsirin alƙur'ani hawa-hawa ba ne.
Mhm.
Shi kanshi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi.
Sosai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm.
Wannan yasa da yawa sukan karanta hadisai ba sa gane me suke faɗi.
Mhm.
A lokaci ɗaya mutum zaka ga yana ƙoƙarin ya kafa hujja da wani hadisi gurin sauke muƙamin manzon Allah,
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
amma bai gane me hadisin yake ɗauke da shi ba. Wannan yake nuna shi kanshi mai maganar ba mutum ba ne kamar kowa ba.
Mhm. Bai fahimci ina aka dosa ba ma.
Alkhatam yakan ce inni tarikun fikum athqalaini, na bar muku nauyaya guda biyu.
Na'am.
Wannan mun sha karantawa.
Sosan gaske.
Na farko ya ce kitab Allah, amma me ya sabanta alƙur'ani?
Na'am.
Ya ce hablun mandudun.
Na'am. Mamdud. Min as-sama'i ila al-ard.
Me ma'ana hablun mandudun minas sama'i ila al?
Na'am.
Manzon Allah ya ce mana ƙur'ani fa igiya ce miƙaƙa
Na'am. Na'am. Na'am.
daga sama zuwa menene? Ƙasa.
Zuwa ƙasa ne.
Dan Allah dan annabi Malam Mustafa, idan muka kaddara cewa wannan igiya ce, Lokacin da muka zo kuma Allah ya ce muna mu yi riko da igiya Allah.
To, na'am. Mhm.
Dan Allah dan annabi, ya za a yi riko da ita?
Na'am.
Wani bawan Allah farkon igiya menene zai riƙa?
Na'am.
Wani nan zai riƙa, wani nan zai riƙa, wani nan zai riƙa, haka haka zai tafi har a kai sama.
Sosai. Wani kuma sama na'am.
Kowa me yake riƙe da shi? Igiya.
Igiyan ce.
Amma gurin da ya riƙa ɗaya ne?
Ba ɗaya ba ne.
Alkur'ani haka yake.
To insha Allah malam, in muka dawo daga hutu, lalle wannan bahasi ya kamata a ƙara maimaita shi domin a ƙara amfani sosai insha Allah karam kala.
La mushkila malam, insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda dai aka saba, lokacin tahiya hutun takaitaccen lokaci yayi, insha Allah sai a dakace mu.
Wai ina masoya Nana, shahidi ya nemi murna, wata sabuwa na zana, dan maulidin tsoka ta ma'aiki. Faɗin Allah da ɗama na sanki, faɗin Allah da ɗama na sanki. Bismillah makarɓin roƙo, a gare ka na miƙo ƙoƙo, bar ma na santa a zuci da baki. Faɗin Allah da ɗama na sanki. Yi sallatai gunsa ma'aiki, a hannunsa iyalan tsarki suna riƙa na iyayen jaki. Faɗin Allah da ɗama na sanki. Ƙara daɗin daraja ga masoyi, a gare ta na wannan yayi Zakzaky ne ya gwada mana sanki. Faɗin Allah da ɗama na sanki. Ya zama dole a yau mu yi baki, baba nan aka dinga gwaraki ya tun bayan fakuwar abanki. Faɗin Allah da ɗama na sanki. Da suna kiri suna hutawa, na so na taya su zubawa duk makiyanta.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan bahasi namu mai suna Mu Leƙa Mu Gani. Akar makalla, kuna mana ƙarin bayani akan abin da ya shahi ita wannan ayan dai, to kuma sai lokacin tafiya hutu yayi. Bismillah kuma.
To Malam Mustapha, kamar yadda muke ishara, shi ayoyin Alƙur'ani daidai da yadda makai ɗin mutum yake
Na'am.
zai zama cewa ya iya fahimtar saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi.
Na'am.
Kuma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana ishara da wannan, ya ce hablin ne mandudin minas sama'i ila al-ard.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Ila al-ard. Na'am.
Kaga igiya ce mai kakkiya. Wa atasimu bi hablillahi jami'an.
Bihablillahi jami'a. Na'am.
Lokacin da muka zo riƙa igiya mai kakkiya, a bisa ɗabi'a wani zai zama iya tsayin shi da kayan aikin shi farkon igiya zai riƙe, wani zai ɗan ƙara sama, wani sama, wani kuma malam ya yi fintinkau ya wuce, ya kai menene?
Na'am. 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 Zai kai ƙololuwa, na'am.
Ƙololuwa. Wannan yana nuna Alƙur'ani yana da mataki-mataki da kowane ɗan adam zai iya riko da shi daidai da kafa'a da cancantar shi da kayan aikin da suke a hannun shi.
Martaba. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yasa wannan aya Alƙur'anin za mu iya kallonta a tashin farko, Allah yana so ya nuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mun rufe tabarmar laifin da ka yi ma mushrikan Makka. Idan muka ɗaga za mu ce kalla, bari mu ƙara gaba tare da tadabburi a Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna Allah yana so ya ce muku wannan mutumin ba kamar kowa ba ne.
Na'am.
Wannan mutumin da kuka ce kahinu ne,
Na'am.
boka ne, mai sihiri ne, mahaukaci ne, mawaƙi ne, ku tsaya ku yi tunani ya aka ya zo ya ci ku da yaƙi, kuma irin wannan galaba ɗin.
Na'am. Na'am. Kuma sanda kuna da ƙarfi, kuna da yawa, ya fara da'awan shi shi kaɗai.
Kuna da ƙarfi shi kaɗaya kuka azabtar da shi, kuna ganin ya yi laifi da sai kun hukunta shi, ba za ku yafe mishi ba, amma tare da haka ya zo ya yi galaba a kanku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba kawai ya yi galaba a kanku ba, ya zo ya yi muku karanci da ba wani ɗan adam da ƙwaƙwalwar shi za ta iya sawwara wannan karamci ɗin.
Na'am.
Allah yake cewa mun yi mishi haka ne saboda mu kammala ni'imar mu a kan shi.
Na'am.
Mu nuna muku cewa laifin da kuke ganin yayi kun zarge shi da cewa kahinu ne, ya cancanta a hukunta shi.
Na'am.
Sahir ne, ya cancanta a hukunta shi. Majnun ne, ya kamata a hukunta shi. Sha'iru ne, ku dawo a hankalinku.
Na'am.
Ba shi ba ne.
Wannan a dunkule a taƙaice abin da za mu iya faɗi akan wannan aya ɗin.
Na'am.
Illa Malam Mustapha, Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi ƙoƙari ya ce lalala a wannan aya ɗin ta inna fatahana laka fatahan mubina, wala Allah a kaikaice yana so ya ce kamar akwai wani dalili da za mu iya dogaro da shi fa.
Shehi Na'am.
Mu ce lalle wannan zambu ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, Allah subhanahu wa ta'ala aka saba ma.
Wajen tabbatar da
Malam Mustapha, ka san a bisa ka'ida ta karatu, lokacin da kake so ka yi ma mutum gyaran fuska, ya kamata ne duk wani abu da ka sani zai iya tabbatar da ra'ayin shi, ko da a matsayin ihtimali da tsammani ne ka kawo.
Ka kawo, na'am, wanda shine adalci na bahasi.
Shine adalci, ko da ko shi bai kawo ba. A lokacin da ka kawo duk wani ihtimalat, sannan ka zo ka yi gyaran fuska. Amma ba ko da wannan shine ka'ida. Saboda haka bari mu zo mu taimaki Ibn Taimiyya gurin kafa hujja akan ra'ayin shi, wanda shi ma ya yi ishara da nuni da shi. Muka zo muka kalli menene Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai gafarta mai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laifin shi wanda ya gabata da kuma wanda ya gabata da wanda kuma ya zo daga baya. In muka zo muka kalli cewa Allah subhanahu wa ta'ala me ya faɗa? Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mu zo mu ce a dalilanku da kuka kawo na nuna alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan da za a iya yi laifi, kun kawo cewa Allah ya ce alkhatam da'iman wa abadan yana akan siratal mustaqim. Wannan yana nuna mai laifi idan ya zama ya yi laifi kaɗan ya tashi akan siratal mustaqim.
Lalle wannan lahazan da yake yin laihi wannan lokacin to babu shi bisan siratal
Ya tashi akan siratal mustaqim, sawa'un da gangan yayi laifi ko ba da gangan ba. Illa idan da gangan ne Allah zai yi mishi azaba, in ba da gangan ba ne Allah ba zai yi mishi azaba ba. Sai ce sai mu zo mu kalli ai Allah ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wannan yana nuna wannan ma zambu laifin da ka yi, ma ta'akhkhara wa ma taqaddama, baka akan siratal mustaqim.
Na'am, saboda za a sake shiryar da shi ne.
Za a sake shiryar da kai. Saboda haka tunda za a sake shiryar da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan yana nuna zambu din gafar ba menene, sabon Allah ne. Wannan na farko. Na biyu, wala Allah mu ƙara kawo mishi ihtimali cewa idan akan wasasin wannan da kuka ce baya laifi, Allah subhanahu yana cewa menene? Wa wajadaka dallan fahada. Mun tarar da kai batacce, ka tashi akan hanya, sai muka shiryar da kai. Wannan abubuwan da za mu iya taimakon ra'ayin Ibn Taimiyya da shi a alƙur'anance kenan. Hadisi dama mun faɗi magana hadisi yana zuwa ne daidai idan mun gama bahasin ƙur'ani. Idan alƙur'ani ya tabbatar alkhatam yana laifi, yana saɓon Allah, sai mu ce hadisan da suka nuna yana saɓon Allah a muhalli suke. Amma idan alƙur'ani ya ce mana kalla, waɗannan hadisan magana a kansu ba ta zuwa. Ƙirƙirarru ne da Banu Umayya suka ƙirƙira muna saboda wasu dalilai, ko kuma maƙiya addini suka ƙirƙira, ko dai saboda a kare wani laifi da wani shugaba yayya a sama mishi mafita. Saboda shugabawa ne ya taɓa yin kaza, wannan ya yi girma, kuma mun zo mun ce da akwai annabi bayan alkhatam da shi ne, akwai buƙatar mu nuna shi ma alkhatam ɗin yana menene?
Ya taɓa yin zunubi.
Wannan laifi ɗin. Ko kuma la mun bincika muna neman mu sama ma wasu magabata falala, amma ba mu iya samo musu falala ba, akwai buƙatar mu nuna alkhatam yana tashi akan dokokin addini. Kada da ka ƙara Malam Mustapha, ɗayan uku ne. Virus na farko, a sauke karama da mukamin alkhatam.
Sallallahu alaihi.
Na biyu, wasu sun yi laifin da ana so a ɗora su kan kujeran manzan Allah, akwai buƙatar a nuna manzan Allah yana iya yi.
a sama
Na uku, ana neman a nema ma wasu mukamai, amma ba zai yi su samu mukami ba sai ta hanyar sauke alkhatam karama da mukamin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan kuma ba da'awa muke yi wacce ba mu da dalili ba. Idan muka zo muka kalli ayoyin Alkur'ani din da idon basira, cewa na farko Allah ya ce zai cika ni'imar shi a kanka, wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ba yana nufin wai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a can da wai yana akan bata ba, yanzu za a zo a shiryar da shi ba. La la la, Allah yana so ya ce za mu kammala ni'imar mu a kanka, mu ƙara tabbatar da kai akan siratal mustaqim. Wannan kuma wa yansurukallahu nasran aziza yana ƙara wannan. Cewa taimakonka da za mu yi, taimako da yake mabuwayi ne ba rinjaye, ba yana nuna cewa wai shi ɓatacce ba ne yanzu an shiryar da shi kuma a lokaci ɗaya a ce wai an taimake shi taimakon da ba rinjaye a kan shi ba. Lala, muna so mu ƙara tabbatar da kai akan wannan hanyar, tabbatar da ba wani wanda ya isa ya kawar da kai. Wannan kuma ya yi kama da ihdinas siratal mustaqim. Alkhatam kullum a sallah yana faɗin ihdinas siratal mustaqim, amma wannan ba yana nufin wai alkhatam kullum yana tashi akan siratal mustaqim ba ne. Lala, a ƙara tabbatar da ni yake nema. Wannan ihdinas siratal mustaqim yana nufin menene? A ƙara tabbatar da ni.
Na'am, ba wai ba yanzu ba ne yake so.
Wallahi maulana, su kansu salafa an kace musu Ibn Taymiyya a sallolin shi guda biyar yana nufin yana akan bata, kullun ya zo sallah ihdinas siratal mustaqim yana nufin a dawo da shi a hanya, ba za su yadda da wannan tafsirin ba. Za su ce la la la, yana nufin Allah ya tabbatar da shi. Idan haka ne, me yasa ba za ku dora mu alkhatan ba? Cewa wa yahdiyaka Allahu yana nufin ƙara tabbatar da shi. Ta ina kuka gano cewa ya tashi akan hanya? Shi ma wannan farkon magana ne. Wala Allah ka ce baya nuna tabbatarwa, mu ce kuma baya nuna cewa ya tashi akan hanya. Ba akalla ka ce mujmala ce, mu ce la mushkila, wannan ya wadatar da mu. Iya wannan baya nuna ya tashi akan hanya. Kafin.
Tunda dama dai mu abin da muke so mu tabbatar, manzon Allah bai taba barin barin shari'ar shi ba.
bai taba tashi
Na'am, bai taba kuma saba ma Allah ba.
Saba ma Allah. Wannan kuma shine babban abin da Yasin take gaya mana. Innaka ala siratin
Ala siratin mustaqim.
Yanzu Allah yana so ya ce wannan siraɗi ɗin da muka tabbatar ma lallai tabbas kana akanta, mun ƙara tabbatar da ita akai. Wanda yake nuna mun cika ma ni'ima, daga cikin ni'ima menene? Mu ƙara tabbatar da kai akan sirat al-mustaqim din. Ko kalli wa yutimma ni'matahu. Menene? Ya ƙara tabbatar da shi akan wannan. Saboda haka wannan baya nuna cewa wai laifi yana nufin alkhatam ya tashi akan siratal mustaqim. Wannan zai iya ɗaukar mu ko da a matsayin ihtimali ne. Muna zai iya yiwuwa yana nufin a tabbatar da shi akan siratal mustaqim, wannan kawai ya wadatar ko da tsammani ne. Idza jaa al ihtimal Batala al istidlalu.
Batala al-istidlal.
A ka'ida ta karatu, lokacin da ka zo ka ce abu kaza ne, sai aka ce amma akwai ihtimali, akwai tsammanin ya zama ba haka ba ne. Matukar tsammani ya zo, istidlalin gabaki ɗaya ya ruguje ma.
istidlalin ya lalace.
Wani abin da ya shafi wannan, saboda haka wannan baya taimakon Ibn Taymiyya. Kuma mu tsaya mu yi tadabburin da Alkur'ani ya umarce mu a waɗannan ayoyin, mu kalli gabansu, mu zo mu kalli baya. Dan Allah dan Annabi, ya dace da mutumin da ya tashi akan bata, yana akan bata, za a dawo da shi akan hanya? Waɗannan kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da su. Amma wa wajadaka dhallan fahada.
Fahada, na'am.
Idan muka kalli ayoyin, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan yanayin yarinta da ya tarar da alkhatam Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala.
Allah yake cewa alam yajidka yatiman.
Fa'awa.
Kaga yatimi ne, aka bashi menene? Mafaka. Wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna.
Fa'agna.
Idan muka yi la'akari da su, Za mu fahimci cewa wannan wa wajadaka dhallan ba fa yana nufin bata da ma'anar tashi akan siratal mustaqim ba.
Fahad. Na'am. Tunda lokacin ai shari'an ba a saukar mishi da.
Malam Mustapha, bata kala biyu ce.
Na'am. Mhm. Na'am.
Muna da batar da take bata ce samammiya, za ka iya kiranta samamma.
Na'am. Na'am.
Muna da bata wacce za ka ce wannan bata ba samamma ba ce, adamu ne.
Na'am.
Wace bata ce take kishiyantar siratal mustaqim?
Na'am.
Bata ɗin da take samamma ko batar da take ba samamma ba.
Mhm.
Bari mu buga misali.
Na'am.
Za mu ce akwai Malam Zaidu.
Mhm.
Wannan Malam Zaidu ɗin da kammalallen hankalin shi ya san daidai, ya san ba daidai ba, ya san shiriya, ya san bata, ya zo ya zaɓi bata, ya zo ya zaɓi ba daidai ba.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
Sai mu ce wannan bata bata ce samamma.
Mhm.
A wujudi samamma ce, saboda wani abu ne, ga Zaidu nan muna gani ya tashi akan sirat al-mustaqim, ga Zaidu nan muna gani ya zaɓi ba daidai ba.
Na'am. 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 Mhm.
Sai mu ce wannan ɓatar samamma ce.
Na'am.
Amma akwai ɓatar da take adami ce, rashi ce, ba samammiya ba ce.
Na'am. Na'am.
Kamar ƙaramin yaro,
Mhm.
shi bai kai bai balaga ba, bai kai ya bambance tsakanin daidai ba daidai ba,
Na'am. Na'am.
gaskiya da ƙarya ba.
Na'am.
Wannan za ka iya ce mishi ɓatacce, amma ba da ma'anar wane ne wanda ya tashi akan siratal mustaqim ba, da ma'anar wanda menene ba zai iya bambance daidai da ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
Lokacin da mahaifi ya zo ya ɗora yaron akan daidai, zai iya cewa ashe ban tarar da kai wanda bai san ba daidai ba, ni na nuna maka daidai ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan shine mun kaddara dallan yana nufin bata da ma'anar bata ba samammiya ba Allah yake magana.
Na'am. Na'am.
Cewa mun tarar da kai maraya,
Na'am. Muka baka mafaka.
mafaka. Mun tarar da kai fakiri, muka azurta ka.
Na'am. Muka arzikta ka. Na'am.
Mun tarar da kai kana neman daidai da ba daidai ba, muka ɗaura ka akan daidai.
Na'am.
Ba wai mun tarar da kai kana saɓan Allah ba, baka a siratal mustaqim, da ma'anar ka zaɓi kauce ma hanyar Allah sai muka dawo da kai akan hanya ba.
Na'am. Na'am.
La la la.
Mhm.
Kuma mu yi tadabburi a cikin wannan ayoyi.
Sosan gaske. Na'am.
Shine abin da ya dace. Mun tarar da kai maraya,
Na'am.
muka baka mafaka.
Mhm.
Mun tarar da kai kana neman shiriya, muka ɗora ka a kai.
Mhm. Na'am.
Amma a da kana ɓata ne, kalla.
Mhm.
Mutum ya zo ne yana neman ga hanyar daidai ga ba daidai ba, sai muka ɗora ka akan daidai.
Na'am. Na'am. Shi kan shi yake taraddudi, yake ina ne daidai yake.
Yanzu ya zo akan hanya ga daidai ga ba daidai ba, Allah ya ce sai muka ɗaura ka akan daidai.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da mutanen da suka ma'abuta iyali ko waɗanda iyayensu suka rasu za su fi kowa gane wannan.
Na'am. Na'am.
Cewa ga mutum bayi da mafaka.
Mhm.
Wannan yana nuna cewa zai iya kama ba daidai ba, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi a daidai.
Mhm. Na'am.
Me alaƙar wannan da sabon Allah?
Na'am, wai wato in ma muka kaddara akan abin da suke.
Muka ƙaddara wa waje da dhallan yana nufin ɓata, wannan ɓata ce rasasshiya.
Na'am. Na'am.
Wato ɓata ce da mutum gashi ya zo tsakanin hanya biyu, daidai da ba daidai ba, sai Allah ya ɗora shi akan daidai.
Na'am. Na'am.
Ba wai ɓata da mutum yana akan ba daidai ba, yanzu sai aka zo aka ɗora shi akan daidai.
Na'am. Na'am. Wato kamar mutumin da yake tahe a magaman hanya biyu bai san inda zai bi ba.
Eh.
To sai ya yi tsaye, sai ga wani tsaye zawa sai ce mishi to ga wata
Kaga wani zai iya zuwa ya ce malam ai na tarar da kai baka gane hanya ba, ni na nuna ka a hanyar daidai.
baka ma gane hanyar shiga gari ba. Na'am. Na'am.
Amma wannan yana nuna cewa ya kama hanya da ba daidai ba ya dawo da shi ya ce ga daidai ba. Kalla.
Na'am. Mhm. Mhm.
Wannan so in ma za mu ci wa waje da kadallan fahada yana nufin bata, bata ce da ma'anar menene?
Dalan fahada. Na'am. Mhm.
Da ma'anar mutum yana a tsakiyar hanya, ga daidai da ba daidai ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi a daidai. Wala Allah wani ya ce wannan zai iya yiwuwa haka ne, zai yiwa ba haka ba, mu ce zai iya yiwuwa ɗin nan kawai kafin Idza jaa al-ihtimal Batala al-istidlal.
Na'am. Ba haka ba ne. Batala al-istidlal. Na'am.
In ihtimali ya zo, istidlali
ya lalace. Na'am.
A dunkule, a taƙaice, Malam Mustapha, ba ma so mu tsawaita saboda iya wannan bahasi akan ma'asumantakar alkhatam wani abu ne da yana da buƙatar shiri mai zaman kanshi.
Na'am, wanda za a ba unwanin ismar manzon Allah.
Amma a dunkule Za mu ce a alƙur'anance ya bayyana cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'asumi ne, baya sabon Allah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wani hadisi da ya zo ya ce muna alkhatam yana tashi akan siratal mustaqim, mu hutar da karmu, mu aje tawili, mu aje kwaskwari ma, mu ɗauki hadisin nan mu samu bango mai kyau mu buga shi.
Na'am.
Kowa yake ruwaice shi. Malam Mustapha, idan muka zo muka kalli wannan ayoyin, akwai hadisai masu yawan gaske da aka sauke karamar manzan Allah da za mu buga su a kan ƙasa.
Akramakallah. Na'am.
Wannan yasa yan uwa masu kallon mu, ya zo a hadisi, Bukhari ya ruwaita, Muslimu ya ruwaita, a daina rudar al'umma da wannan.
Na'am.
Muslimu da Bukhari sun ruwaita. Muslimu da Bukhari ba ma'asumai ba ne, yan uwa masu kallon mu. Littafansu yana ɗauke da daidai da ba daidai ba, kamar yadda kowane littafi yake ɗauke.
Ɗauke da shi.
Idan daidai yake ɗauke da shi mu karɓa, ba daidai ba ne mu aji. Ko menene, mu kula da karama alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Malam Mustapha, ba wai kawai suna cewa alkhatam yana yi da ba daidai ba, la la la, har abin da ba ma tsammanin limamin unguwa ya yi na rashin ba daidai ba, sun ce alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi.
Akramakallah. Na'am.
Malam Mustapha, da za mu kaddara wani limami a unguwa yana da mata huɗu.
Na'am. Na'am.
Sai ya zama cewa a unguwa kowa ya sani ya fi son menene?
Na'am.
Amarya.
To.
Ba kuma a unguwa, su a cikin gidan ya sani, matan gidan sun sani, 'ya'yan limamin nan sun sani, mutanen unguwa sun sani.
Kuma na'am.
Amma tare da haka limamin unguwa ya dage, ya na iya, wallahi dole in fi son wance.
Na'am.
Wannan limamin unguwan ya zo ya raba gidan shi biyu.
Na'am.
Aka samu fati biyu, ga wannan fati, ga wannan fati.
Na'am.
Tare da haka limamin unguwa yake kawo gyara da maslaha a cikin gidan shi, har ta kai ga menene, waɗanda ake nuna ma wariyar launin fata, ta kai ga suna zuwa suna, "Dan Allah dan Annabi, muna roƙon mai gida a taimaka a ɗan kwatanta a tsakaninmu."
Na'am. Na'am.
Malam, liman ya ce, "Ya na iya, wance na son wance."
Na'am.
Matan gidan nan suka kasa daurewa, Malam Mustapha, suka ga akwai buƙatar su yi kamun kafa da menene, 'ya'yan shi.
Na'am.
Suka je suka ce, "Dan Allah dan Annabi, ku je ku samu baba ku gaya mai dan Allah ya taimaka ya kwatanta a tsakaninmu."
Na'am.
'Ya'yan suka zo suka ce, "Malam, Allah gafarta malam, ka dai karanta Alƙur'ani, idan ba za ka yi adalci ba, me yasa ka tara matan nan?"
Na'am. Na'am.
Wallahi mai gida ya rufe idanun shi ya ce, "Ya na iya, yanzu ke ɗiyata ba za ki so wacce nake so ba?" Diyar ta je ta ce, "Ya zan, baba na wance yake so, ni ma dole in so wance." Eh, aka gama, matan nan suka ga ba akwai buƙatar a samu yan ta'adda a cikin matan nan.
Dole, na'am.
Wallahi malana, ƴan mata aka samu wata ta rufe idanunta, ta zo ta yi caji, ta busa wuta. Eh, a faɗa ya rikice a tsakaninsu, a tsakanin wacce yake so da wannan ta gidan.
Na'am.
Bayan faɗa ya rikice, aka yi zage-zage, Malam Mustapha, kuma malam yake gyarawa. Malam, duk wannan tatsuniya suka kare suka ce alkhatam sallallahu alaihi wa sallam haka yake aikatawa.
Shi ya aikata
Dan Allah dan Annabi, limamin unguwan da yake haka, a zo a tambayi mutane, tsakanin ku da Allah, wannan adili ne?
Na'am, bale manzon Allah sallallahu
Amma suka zo suka ce manzan Allah, yadda kuka ji na faɗi wannan tatsuniyar, haka a gidan manzan Allah yake, malam.
Wanda aka maka
Eh maulana, sai mun fara magana a ce wai aka kayi zagi, su kansu matan zagin junansu suke, haka kuka ce mana.
Na'am.
Masu su kansu matan zagin junansu suke yi. Eh, idan yanzu ni na zo na yi zagi, na zama kafiri. Na zagi matar Annabi, na zama kafiri. Ita matar Annabin da ta zagi matar Annabin fa? Hukumul amsal fi ma yajuzu wa ma la yajuzu wahid.
Wahidun.
Matukar zagi kafirci ne, sawa'un ko awa ya gangaro, ya kamata a ɗora mai wannan kafin din. Amma gaban Annabi suka yi zage-zage, ya kare ya ce, "Ya na iya, dole in so da yawa ne." Ce, "Allahu akbar, kaga wance tana da falala."
Na'am.
Maimakon a kalli alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, aka ce wannan manzon Allah ya ce innaka ala siratin mustaqim.
A kare mishi darajar da Allah Na'am.
Innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim.
ala siratin Na'am.
A zo a kalli wannan a ce Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun Hasana, na'am.
Duk ba a kalle shi ba. Wa innaka la ala khuluqin azim, duk ba a kalle shi ba.
Na'am.
Saboda kawai ana so a ce na Aisha tana da mukami da daraja. Akwai buƙatar a sauke karamar wane ne?
Manzon Allah.
Al-Khatam. Wa ya faɗi? Ku haska muna wannan ibarar Bukhari ya faɗi.
Na'am.
Ya ce an Aisha, hadisi mai namba 2442. Ya ce an Aisha, gashi nan da bulan rubutu.
Na'am.
Anna nisa'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kunna hisbaini.
Tofa.
Fa hizbun fiha Aisha wa Hafsa wa Safiya wa Sauda.
Na'am.
Wal hizbul akharu Ummu Salama wa sa'iru nisa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana al muslimuna qad alimu hubba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Aishata, fa idza kanat inda ahadihim hadiyatun yuridu an yuhdiyaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akharaha hatta idza kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti Aisha ba'atha sahibul hadiyati ila Rasulillahi fi baiti Aisha fakallama hizbu Ummi Salama faqulna laha kallimi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukallimu an-nasa fayaqulu man arada an yuhdiya ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadiya falyuhdihi ilayhi haythu kana min buyuti nisa'ihi.
Na'am.
Fakallamathu Ummu Salama bima qulna.
Na'am.
Falam yaqul laha shay'an. Fasa'alnaha faqalat ma qala li shay'an. Faqulna laha kallimihi. Qalat fakallamtuhu hina dara ilaiha aidan falam yaqul laha shay'an.
Na'am.
Fasa'alnaha faqalat ma qala li shay'an. Faqulna kallimihi hatta yukallimaki.
Na'am.
فدار إليها فكلمته فقال لها لا تؤذيني في عائشة فإن الوحي لم يأتني وأنا في ثوب امرأة إلا عائشة. قالت فقالت أتوب إلى الله من أذاك يا رسول الله. ثم إنهن دعونا فاطمة بنت رسول الله فأرسلنا إلى رسول الله تقول إن نساءك ينشدنك الله العدل في بنت أبي بكر.
Na'am.
فكلمته فقال يا بني ألا تحبين ما أحب؟ قالت بلى. فرجعت إليهن فأخبرتهن فقلنا ارجعي إليه فأبت أن ترجع. فأرسلنا زينب بنت جحش.
Na'am.
فأتته فأغلظت وقالت إن نساءك ينشدنك الله العدل في بنت ابن أبي قحافة. فرفعت صوتها حتى تناولت عائشة وهي قائدة فسبتها حتى إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لينظر إلى عائشة هل تكلم؟ قال فتكلمت عائشة ترد على زينب حتى أسكتتها. قالت فنظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى عائشة وقال إنها بنت أبي بكر قرنقس.
Na'am.
Allah maulana. Wannan tatsuniyar da a gidan manzon Allah suka ce menene shine da wannan tatsuniyar?
Na'am. Na'am.
Wai gidan manzon Allah an rabu mata nawa? Ƙungiya biyu ce a gidan annabi.
Na wato akar makalla labarin yana da kama da ba da
Wala kada ji ka san tatsuniya ce.
Na'am.
A gidan annabi matan sun rabu gida biyu, maulana. Eh wala kishiyoyi su yi ta faɗa, wallahi malam suna da gaskiya mu gidan annabi ma ana faɗa mana.
To gashi ana ce mana minti 1 ne mana saura.
Wallahi malam, wannan tatsuniya ce. Shine da wannan limamin da na buga ka ɗaukar shi ka ɗora suka ce manzon Allah haka yake.
Na'am.
Gidan shi ya rabu. Su kuma sahabbai maimakon su taimaka su kashe wutar gidan manzon Allah sai suka ƙara rura wuta a gidan annabi.
Sai suka ƙara rura. Tunda suna barin komai
Yamma ne mana duk abin da za a yi a ce ina ai ba za mu yi ma manzon Allah ba sai yana ɗakin Aisha.
Sai in ya je gidan na'am.
Dan Allah yanzu a tambayi mata, mata za su fi gane me nake cewa. Dan Allah dan annabi, wannan ya kamata Allah ya aiko shi a matsayin annabi?
Ai ko da limamin unguwa ne bai cancanci a bi shi sallah Da sosan gaske.
Dan Allah dan annabi, wallahi bai kamata a bi shi sallah ba. Amma wannan suka rufe idan su wai manzon Allah ne wai. Wai kana magana Buhari ya ruwaita sun mamaza ina ruwan mu da Bukhari? Ku fara kallon Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin ku kalli Bukhari.
Sallallahu Na'am.
Ai ana magana Bukhari sun mamaza dan Bukhari ya ruwaita.
Wannan manzan Allahn Qur'ani ne.
Na'am.
Limamin unguwa shi kan shi Bukhari da ya ruwaita wannan hadisin, wallahi da haka yake da yanzu malamai sun yi jarhin shi, sun cikar a karɓi hadisin shi.
Sosan gaske.
Amma manzan Allah ya muka ya manzan Allah ne, manzan Allah yana son Aisha, ku tabbatar da yana son ta ba tare da kun cire menene karama da darajar shi ba.
Na'am.
Wai kana magana sai a ce wai bai son Aisha, saboda muna son Aisha sai mu ce manzan Allah haka yake, amma tan shi baya iya adalci.
Na'am. Na'am.
Sahabban manzan Allah su kashe wuta a gidan manzan Allah ba sa kashewa, rura wuta suke yi.
Sai su dai su rura ta.
Diyar manzan Allah ji ta kasa menene, saboda babanta yana son wata ta goyi bayan shi, ta san ba daidai ba ne. Matan manzan Allah ɗin nan sun dare gida biyu, har ta kai ga juna suna zagin juna malam.
Na'am. Kuma ya abin nan ya yi ƙarfafa.
Wai wannan wani irin annabi ne? Ya yi shuru mana malam, ya yi shuru.
Na'am. Bal ma ya ƙarfafa. Ya ce ai
Shuru ya na iya tunda na aure ɗaya Khalifa Abubakar.
Allah ya kyauta.
Wai Allah bai taɓa saukar da wahayi ba yana a zanen wata sai a zanen Aisha. Su mai laifin sauran matan? Su suka ce kada Allah ya saukar da wahayi. Wallahi sai ka kasa gano ina suke zuwa kwakwalan hankalinsu. Kuma ka kalli duk wani cin mutuncin da ake ma alƙatam, sai ka bi diddigin shi, sai ka ga ko dai ana kare wani ne ko ana ƙoƙarin a nuna falala wani. Kuma duka waɗannan hadisan na cin mutuncin alkhatam da shiga gidan manzon Allah kakaf in ka tattara su zaka ji sun ce ma na Aisha ta faɗi.
Na'am.
Tambaya, me yasa ake jingina mana na Aisha?
Na'am.
Me yasa?
Tunda ba ita kaɗai ba ce matar manzo Allah.
Ba ta ita kaɗai ce a cikin gidan ba.
Ya kamata a ruwaito ga waɗansu. Na'am.
Me yasa? Me yasa? Ya kamata mu tambaye kanmu.
Na'am.
Su zo su ce tana da janaba, manzon Allah ya ce ta sa kaza, manzon Allah sun yi wanka da janaba, wa ila akar qa'ima tana haida, ya kusance ta, aka zo aka ba aiki. To wannan kusantar muka ce manzon Allah ya take ta, yana nufin ya saba ma aya alqur'ani, wannan yana nufin sun yi wasa ne. In ka bi diddigi sai su ce ma sahabi ne yana da boya, boyar kullun ta ce mai haila take yi, ya kasa haƙuri ya take ta, a ƙarshe ya gano tana haila, ya zo ya ce ma manzon Allah ya halaka, manzon Allah ya ce ya je ya kafara.
Sosai.
So kuma an zo dole a ce manzon Allah shi ma yana haka. Malam Mustafa, dole mu tsaya mu yi tunani mana, tsaya mu yi tunani.
To Allah ya kyauta insha Allah.
Wannan tatsuniya ce, zama mai zuwa ma ƙara ƙarin bayani kurin kus malam, kowa ya goge ta.
Na'am insha Allah akram. Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan da yi wannan shiri ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa, sai a kasance tare da mu.
Allah da dama na sanki. Ya zama dole a yau mu yi baki, baba nan aka dinga gwaraki ya tun bayan fakuwar abinki. Faɗin Allah da dama na sanki. Da suna kiri suna hutawa, na so na taya su zubawa duk makiyanta a dashin jaki. Faɗin Allah da dama na sanki. Suna kiri ku ƙara bugawa, za mu ziga kuma na ƙarawa, kar ku raga sun cuci ma'aiki. Faɗin Allah da dama na sanki. Faɗin Allah da dama na sanki.
Hadda hanci shahidi.
Zahara udiya ga ma'aiki.
‘Yar manzan Allah.
Faɗin Allah da dama na sanki. Naki gida na waɗansu kabo ne, ƙauna in ba ke ba ɓata ne, san ki riƙon Allah da ma'aiki.
Wallahi gidan wasu ba na Fadima ba bola ne.
Faɗin Allah da dama na sanki. Naki gida na waɗansu kabo ne, ƙauna in ba ke ba ɓata ne, san ki riƙon Allah da ma'aiki.
Bola.
Faɗin Allah da dama na sanki.
Haka.
Aljanna kwa gidan gado ne, kun ta dukan wani ɗan rakiya ne, faɗin masa mu cikin rakiyarki. Faɗin Allah da dama na sanki. Aljanna kwa gidan gado ne, gunta dukan wani ɗan rakiya ne, faɗin masa mu cikin rakiyarki. Faɗin Allah da dama na sanki.
Hadda ni, sani cikin rakiyar kinana.
Na amshi da kiɗan waƙata wanda ya zo na saboda ya bata.